ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Allah ya saka mu, Allah ya sa mu da rahama. Ha?
Nace za a iya rubu'i ɗaya.
Waya, Allah ya girmama ladanmu. Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake wa gafara a waɗannan dirare da wannan wata mai albarka. Allah ka arzuta mu da alkhairin Lailatul Qadari saboda albarka Annabi Muhammad. To muna ta cewa za a zauna karatu, za a zauna karatu, za a zauna karatu. Allah cikin ikonsa har yau kuma gashi an zo za a yi bankwana. To Allah ya sa bankwanan ya zama mai albarka saboda alfarmar Annabi Muhammad. Abubuwan da muka roƙa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana. Abubuwan da muka nemi tsari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu. Kuskure da muka yi a cikin karatu, Allah ka yafe mana.
Amin.
Wanda muka faɗi daidai, Allah ya sa dan shi muka yi, kuma Allah ya ba mu ladan. Allah ya kiyaye mu aikin riya, kuma Allah ya kiyaye mu aikin da na sani saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. To Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutanen Annabi Musa bayan sun tsira daga hatsarin Fir'aun, sai kuma suka koma bautar ɗansa. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya tafi munajati da Allah. A kowane annabi akwai irin girmansa a wajen Allah. A wate na Dawuda zabura ko can suhufi Ibrahim wa Musa, duk gashi nan kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Annabawan nan kaf gaba ɗaya bakin su ɗaya, sai dai kowa da irin yadda Allah ya aiko shi da shari'a da abin da zai gaya wa mutane da irin shari'arsa, amma gaba ɗaya shakundum shi ne Allah ya ba manzon Allah gaba ɗaya. Shi ne ce tabarak, wato Alƙur'ani, Attaura da Linjila da Zabura sun nutse gaba ɗaya cikin Alƙur'ani. Saboda haka dole ne in ka yi imani da Attaura da Linjila da Zabura, kai imani da Alƙur'ani, ka ci riba biyu. Allahu akbar. To shi ne Allah ke cewa ma ajalaka, me gaggautar da kai ne an muka ya Musa gabanin mutanenka? Ƙala ya ce, ya Ubangiji, hum ulai ala asari, ai suna bayana, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Mun karanta wannan jiya. Na yi gaggawa ne don in samu ƙarin yardarka ya Ubangiji. Na'am.
قال هم أولئك على قال هم أولئك على أثري.
Ƙala. Na.
قال هم أولئك على
Eh, wa ajiltu ilayka rabbi.
نعم. قال فإن
Wannan Alƙur'anin Da na ɗauko na ce a karanta, rubutu ne na marigayi Alhaji Bala Mahiru. To shi me za mu ce masa ne, gwani ko me? Mu bar shi a malam. Wannan da ka yake rubutawa, Alhaji Bala Mahiru da ka yake wannan rubutun. Wato saboda ƙaunar wannan makaranta ya zo da shi da Malam Yusuf Makurari buɗe makarantar mahaifiyata, tare suke, Allah ya ji kansu. Yau ba malam na Makurari, ba Sharif Bala Mahiru, ba malamin mu malamin dare na Gabari Malam Ahmadu, ba kuma Sharif Ma'azu, Allah ya musu gafara. Wato makarantar nan tana da muna rubutu da mun sa tarihin malamai da suke ƙaunar wannan makaranta, Allah ya musu gafara, saboda alfarmar Annabi Muhammad. Ranar da na je na gaishe shi kawai santin ƙauna, sai ɗauko original ɗin wannan sai bani, sai ya tafi da wannan. Kamar yadda Maulanmu Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari shi ya fara bani tafsirin Sawi na Alƙur'ani. Wannan da ya bani, na zo gida sai na ga, ai original ɗin ne, ba photocopy ba ne. Sai na kira 'ya'yana na ce wannan kyauta ta fi ƙarfi na, ku zo in an jima ku tafi cikin gari a je gurin Sharif Bala Mahiru a mayar masa da wannan, a bani photocopy ɗin. Shi ya ban ne, wato yana da confidence, zuciyarsa garau cewa ya ba ɗansa masoyi. Allah ya masa gafara. To yau ranar rufewa sai na ce a ɗauko shi wannan ƙur'ani wanda ya rubuta da hannunsa. Duk Allah jama'a ku duba, da ka aka rubuta wannan, babu kallon wasali ko shadda ko rufa'a ko ɗigo ko wani abu, da ka aka rubuta. Amma yau a gurin waɗannan yaran 'yan zafin kai, waɗannan wai duk 'yan bidiya ne. Wanda ya wannan a gurin 'yan zafin kai, waɗannan wai 'yan bidiya ne. Wannan wani abin sha'awa, Halifa Sheikh Ishaq Rabi'u, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Halifa Sheikh Ishaq Rabi'u shi ya rubutun wannan Jimalul Insan. Allah bai kaddara zai fita da yawa ba, Allah ya karɓi ransa. Akwai na mahaifinsa, yanzu na ce a ɗauko min littafin, ban san da na sa shi ba, yana da girma, wanda mahaifin Khalifa Ishaq Rabi'u ya rubutu akan Alƙur'ani. Akwai na Sheikh Mahamudu Salga, Allah ya gafarta mashi ma. Kai, makarantar nan ta yi asarar masoya, manyan malamai. Sheikh Mahamudu Salga, gidansu gidan Malam Abdullahi Salga, nan ce farfajiyar manyan malaman Kano wajen koyon karatu na addini. Kuma mahaifin Malam Isyaku Rabiu ya kai shi gidan don ya yi karatu, kamar yadda Malam Isyaku Rabiu mahaifinsa ya tura shi Guru ya je koyon karatun Alkur'ani. In ka ji wane, in ka ji wane, ba banza ba. A wannan kafin Allah ya wa malaminmu malamin dare rasuwa, Malam Ahmadu Gabari, shi ya rubutu Tuhfatul Ahbab. Shi kuma wannan Allah ya kadara zai rubuta, yana gamawa zai rasu. Waɗannan bayan Allah kamar suna da wani abu a ƙwaƙwalwa kansu, Allah yana gwada musu wasu abubuwa ga sunan iri-iri. Wannan kasida ce ta so maulidin Annabi Muhammadu ta maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya gafarta masa. Wato wannan bawan Allah, yana da kyau mutane ku dinga fahimta, ba zuwa ya yi don ya koya wa manyan malaman Kano addini ba, ko ya koya musu sallah ko azumi ko sadaka ko wani abu. A'a, masoyi ne yake neman irinsa masoya. Ku samari, yanzu nan da kwana 2 3 hankalinku duk ina Rasha saboda ƙwallon ƙafa, kuna neman masoya, ko ba ka ba ne? Nan da kwana har zuwa yanzu ɗin nan kuna nan kuna tanadi, kowa yana cewa wane shine gwani na nagari kaza.
Yanzu mu musulmi kuma muna neman Muhammad Salah ko? Wanda in ya ci bal sai ya yi sujada. Ina nan ban san shi ba, kai ma kana nan baka san shi ba. Manchester United kai baka san ta ba, kana nan. Liverpool baka san ta ba, kana daga nan, amma kana alfahari da 'yan ƙwallo. To haka malamai na Kano da malaman duniya suke alfahari da junansu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sai ja'ala lahumur rahmanu wudda. Wannan bawan Allah Sheikh Ibrahim, ban san shi hakikanin sani ba, amma waɗanda suka san shi malamanmu ne. Amma kawai inda zan tsaya a ƙaunarsa, yana ƙaunar Annabi Muhammad, yana kuma girmama manzan Allah. Ina ganin in na tsaya nan ya isa. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina me an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasana ulaika rafiqa. Cewa ga matsayinsa wali, duk mu tsaya a nan, mu tsaya a nan. Wali e ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim alladhina amanu wa kanu yattaquna. Masu ƙaunar Annabi Muhammadu suna da bishara da Alƙur'ani. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, in sun zo mutuwa, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru me kuntum tu'aduna. Allah ka sanya mu a ciki. Saboda haka ba Sheikh Ibrahim ba da yayi wannan akan manzon Allah. Mutane da yawa sun ba mu labari sun yi mafarki da Shata saboda waƙan nan da yayi, "Na tsaya ga Annabi Muhammadu." Wannan waƙa ba ƙaramar waƙa bace ba. In an sa ta a rediyo, ku kasa kunne ku ji me yake cewa. Har ta kai ya je wani gurin da ya tsaya ya ce, "Kai yara, ku dakata." Da ya magana sai ya ce, "Ku aje kiɗan." Da iya bi Shehu Tijjani ma ya ce abin dan darajar Tijjani. Ai abin da ya sa ba ni Tijjanin yake nufi ba, wancan original. Sai ce, "Kai yara, idan mutum ya yi nisa ko kai kiransa baya jinka. Waɗansu suna min dan Tijjani, waɗansu yana babbaga yar gangata." Sai aka shiga kiɗa. Ina fata duk ku gane waƙoƙi na mutanen da da suke yi, har malamai suke yayyankewa suna magana a kansu. Mu ma muna iya magana akan irin waɗannan. Kamar yanzu Shata da ya ce da Maudata Bako, ɗan Audu mutum mugun ice, shi za ka dasa sai ya girma, ya yi inuwa ta yi lif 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 gunshan inuwar, sai yaya? Sai ku yi tawaye. Ice to kai haƙuri da mutanenka. Ina fatan mutane su gane. Ai magana ce karatu yayi da yawa za ka yi wa mutum alkhairi ya juye mashari. Kuma waƙoƙin Shata da yake yi, me yake gaya ma wata Hawa mai tuwo, innar wace ce, innar Lado? Amma a cikin waƙar da ya tafi ya tafi ya tafi, sai ce, "Riƙe, ki dinga riƙe mutuncinki, ki dinga tsare gida, kar mai cin abinci ya rena ki." Ya nuna matar aure ce. Muna fata ku dinga ganewa. Akwai waƙoƙi na Larabawa da yawa da malaman addini suke yagowa su ɗan yi amfani da su. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, Ramadani ya ƙare, abin da ya rage mana kaɗan, amma wani ba zai ga ƙarshensa ba kuma. Allah mai iko, da wahala. Wani yanzu haka yana nan 'yan kwanakinsa saura awoyi kaɗan, wani kuma kafin ya ƙare an haife shi, wani kuma kafin Ramadani ya ƙare ya musulunta, wani kuma ba ya sa ba kan ya ƙare ya yi ridda. To mu dinga addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
A jama'ar musulmi, na kawo waɗannan littattafai: ga ƙur'ani na Sayar Bala Mahir, ga ƙasidar Maulidi ta Maulam Sheikh Ibrahim, ga Tubatul Abab ta Malamin Dare, ga wannan littafi a Jamal Abin Insan na Halifa Sheikh Isa Rabi'u. Dukkanin su waɗannan ba su da rai, sai alkhairin da suka bari. Na yi wani deciding haka, in kun buɗe radiyo kullum da safe, ba Kano kawai ba, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Maiduguri, duk ko'ina malamai ne na Alkur'ani da na hadisi suna ta wazi, wani tafsirin Alkur'ani, wani hadisan Annabi Muhammadu. Amma abin mamaki, ba mu da shugaba. In fara da nan Kano, waye shugabanmu wanda in an gama tafsirin Alkur'ani zai kirawo mu shan ruwa, duk mu da muka yi karatun nan? Idan akwai gyara, idan akwai ƙarin bayani, idan akwai kuskure, a miƙe a jawo aya, a faɗi hadisi, a ce guri kaza da kace kaza kamata ya zama kaza, a littafi na kaza an yi kaza a gurin kaza, abu kaza da kace wannan mutumin. Wato idan mutum ya kawo ta hujja, ba cewa ake shine makaryaci ba, a'a, sai a ce wanda ya kawo wannan hadisin ya taɓa yi wa Annabi ƙarya, ba a yi da shi ba. To sai a gyara. To ba mu da shi yanzu. Muna nema yanzu mu waye gari gaba ɗaya ba mu da shugaba. Mu dai yanzu haka ban sani ba. Kuma ka ajiye maganar wani izala, don Allah, duk an ci gaba, wannan duk ƙauyanci ne. Izala, ɗariƙa, waye wane ne, ƙauyanci ne ma tsayawa ana sukan juna. Mu tafi kawai, duk masallaci ba na kowa ba ne. Wa annal masajida fala tad'u. To kun ce masallaci na lari ba na izala, ba na ɗariƙa. Allah ne ya sa da ka gina ba naka ba ne. Ina kallon kibla, ka yi shimfiɗa, lasifika, talib, abin nan, ka sa kafir, ka sa shimfiɗa, to lillahi, ba naka ba ne. Kuma kai da ka zo wucewa, kai da ka zo wucewa masallaci za a yi sallah, inna ma ya amuru masajidallahi. Me? Inna ma ya amuru masajidallahi Man to shikenan kadai.
Man amana billahi.
Inna ma ya amuru masajidallahi, duka inda ka ga ai ba komai, sai mun yi. Shedan ne yake taba tanki, sai an yi karatun. Eh, sai an yi. Ko ce da masu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Eh, sai an yi. Kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yawa, ka dakata da shi kawai. Za a yi azhar ne, shiga. La'asar za a yi, shiga. Magarba za a yi, shiga. Sallar isha'i za a yi, shiga. Ba na mai masallacin ba ne, ba na liman ba ne. Abinda zai sa kawai ka fita, kawai ka shiga ka ce liman yana cewa gairil magarubi alaihim wala lali, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka yi waje. Amma in dai zai karanta ayat Qur'ani, Allahu akbar bishi. Inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi. Kadai wanda zai raye masallacin Allah sai wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya tsai da sallah, ya ba da zakka, ya yi kaza da kaza. Allah ne ya ba da adireshin mumini. Karka ce ba za ka bi ba, bi. Idan bai iya ba, lauyin na kansa. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu samu shugabanci. Ban sani ba, Allah kaɗai san iya wanda yake nan. Wani yanzu mutum ɗaya in ya ga dama sai je ya zauna, ya iya rubutu, Allah ya bashi basira, ina da ƙwaƙwalwa, sai ya ce abin da Tijjani faɗa ku gaskiya ne fa, ya kamata a ce a samu wata lajana ta masu wa'azi. Idan Ramadani ya ƙare, a haɗu a wani waje, a haɗu a wani gida na ɗaya daga cikin malamai wanda an yarda, kowane iri ne, ko me yake bi, a je a zauna tare da shi, a zauna da malamai, a tattauna tsakani. Wannan zai a wannan kayan alga ta malam, ashe dan izala ne, Algata malam, ashe dan Tijaniya ne. Algata malam, ashe dan Kadiriya ne. Saboda abin da nake muku wannan magana, a gwamnatin Kano da Hizba da zakka da hajji, da Hizba da zakka da hajji da shari'a, duk gaba ɗaya mushakkal ne. 'Yan Ƙadiriya ne da 'yan Tijjaniya da 'yan Izala. To don me ba za a haɗu ba? In dai gwamnati ta haɗa mu da ƙofa da aka baka cewa kai memba ne, ka zauna gefen ɗan Izala, ka zauna gefen ɗan ɗariƙa, ka yadda aka ce a buɗe taro da addu'a, algata malam Izala mana addu'a, ya daga hannu ya ja ya shafa. Aka zo za a tashi, algata malam Tijaniya, ya daga hannu ya yi addu'a ya shafa. Don me ba za mu haɗu a masallaci ba? Ko kuma mu tsoron gidan gwamnati da Allah, ko ɗan abin da za a ba mu a gidan gwamnati ko gidan wani babban mutum, mun fi sha'awar wannan da mu haɗa kanmu tsakaninmu da Allah. Ga dai muna tafiya Maka. Allah ya saka wa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka mar, ya yi wata lajana mai ƙarfi, Izala ta Jos, Izala ta Kaduna, ɗariƙar Tijjaniya ko ta ina, ɗariƙar Ƙadiriya ko ta ina. Ga Malam Balalau, Izalar Kaduna, ga Malam Jingir, Izalar Jos, ga halifa namu, Tijjaniya sak, Tijjaniya, Tijjaniya, ga halifa ƙariban lahi, Ƙadiriya, suna tare a mota, ana kwana a hotel ɗaya, muna haɗuwa na cin abinci tare, a tsaya kuma a Arfa, a dawo Muzdalifa ana tare, a yi zaman Mina, a zo a zauna a ci abinci tare, sannan ɗaya ya tashi ya sallah a bishi. In an gama cewa ne ya addu'a, in an jima wani ya tashi ya sallah a bishi. Yaushe zan dawo gida in zo nan in zauna kuma in zage su? A sai dai in warware wancan ko kuma in bi. Amma in dai za ka bi, to kada koma mumbari ke zagi, kada ka koma mumbari ka ga almajiranka ka ce ai wancan abin larura ce. A'a, babu larura, larura ko za ta kai ka wuta. Ka tsaya kawai sak. Saboda haka yan uwa, kada mu yi wasa da musulunci, kar mu yi wasa da addini. Ni yanzu din da daga masallaci ba shiga nake, ba ruwana. Duk inda daga masallaci shiga nake. In ka bi na sallah, in kaga zaka sake dan na yi salatul fati, ya rage naka. Ni na san a cikin abin da yake bata sallah ba salatul fati, kaga nan na kama ka, kai jahili ne. In na gama sallah na ɗauko carbi, ka ce min dan bidiya zaka sake sallah, na san carbi ba ma sunansa, ka tabbata jahili. Saboda haka yan uwa musulmi, ina roƙonmu, wa'azin nan da aka yi a Kano ko a Najeriya, ba fadare ba rana a Kano wa'azin addinin musulunci. Kuma alhairin garin da darajar garin da matsayin girman malaman garin da alkhairin da suka dasa, wallahi malam, duk garin da ka je in ka samu wani malami a zaure yana karantarwa, idan kuka gaisa ce daga ina, an kace daga Kano, sai ce Kano a wace unguwa? Sai ya ce maka ai ina yaro nan babana ya aike nan ya kai ni ina karatu a nan na karanta a shari'a wuturi ya suwa ne ne duk ya gaya maka. Ya ce a unguwa kaza ai zauren gidan malam wani ko Alhaji wani, a nan shagon sa da yake aje mota a nan muke kwana. Yau gashi ya zama babban malami saboda alhairin garin. In dan siyasa ne kai, za a gaya ma Kano. In ɗan kasuwa ne kai, za a gaya ma Kano. Ka in shaki ne kai ma ka iya zawayin kasuwa don iyayenka, za a gaya ma Kano. Allah yawa garin albarka. Saboda haka don Allah, wannan ranaku na ƙarshen Ramadanu, duk inda za mu tsuguna wa Allah mai fadanci, cikin dare ka tashi, an gama tahajjudi ma ya rage awa 1 za a yi sallah, tsuguna wa Allah kai fadanci, ka.
Bi ta gidan Annabi Muhammad, kamar da malamai suka koya ma. Abin da ya sa muke bin malaman nan, ai rana ce ta faɗi, rana ta faɗi sai kama kaman torch light, kendir, fitilar kwai da makamantan wannan. To su malamai Allah baya rufe musu ƙofa, an gane? Malamai Allah baya rufe musu ƙofa saboda me? Shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ko wa ulul ilmi. Shikenan, Allah baya rufewa malamai ƙofa. In ka biyo ta gidansu za su gaya ma adireshin manzon Allah, manzon Allah kuma zai gaya ma inda za ka sadu da fadar Allah, ko da yana nan ko baya nan, balle ma yana nan. Yace na bar muku abu guda biyu, in kun riƙe ba za ku hallaka ba, Ƙur'ani da sunnata. Allah ya mana albarka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya Annabi Musa, mutanen ka ba sun bata. Mai ya ce masu?
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم، أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad ya kuma ya sanar da duniya. Allah ya ce to ya Musa, bayan ka bar mutanenka na jarabce su, min ba duka bayan ka basu, wa adallahum samiriyu, wani shaidani ya ɓadda su bayan sun tsira daga fitinar Fir'aunu, suna can kuma sun koma suna bautar ɗansa. Farja Musa, Annabi Musa taɗi yake da Allah, Allah ya bashi wannan matsayin. Wa kallama Allah Musa takalima gababana, ina mai fushi, a sifa mai tsananin ɓacin rai. Kale ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, alam yadukum rabbukum wa'adan hasanan, yanzu Ubangijinku bai muku alkawari ba, kyakkyawan alkawari zai ba ku a taura? Menene ya faru? Afa tsala alaikum al'ahadu, yanzu rabuwata da ku ne har yayi tsawo kuka saba alkawari? Am arattum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna nufi ne fushin Allah ya sauka a kanku daga bautar Allah ko kuma bautar ɗansa? Shi wannan shakiyin da ya kera kamar ɗansa, sai ya ɗebo wannan ƙasa sai ya zuba, sai ya ɗansa ya dinga mba mba, a sai dinga ƙara kamar ɗansa. Afa dala alaikum al'am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum? Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina ko bi mulkina, ba mu saba alƙawarin nan ba da san ranmu, walakin na hamalna ko humilna mu ko ha wanne ne naku na dalla, walakin na humilna, a'a, ai abu ne muka ɗauki nauyin mutanen Fir'auna. In za a yi biki akan je a aro kayan ado, su dinare da makamantan wannan, duk ajiya ya don an gama a maida. To akwai saura da ya rage, Shikenan, min zinatil qaumi faqazafnaha, sai muka sa su a wuta da umarnin Samiri, muka zama kamar makera. Faka zalika alqa Samiri, yadda muka jefa shi ma Musa Samiri shi ma ya jefa, da shi da wanda suke tare da shi, ya riƙi wannan ƙasa na kofatan dokin Sayyidina Jibrilu alaihi salamu. Fa kharaja lahum bi
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi. Fa kharaja lahum ijlan, sai ya fito musu da ɗansa, jasadan lahaman wa dama. Lahu khuwarun, ina da wata murya wadda ake jin ta irin in ɗan sa yana kuka. Faƙalu, suka ce, Samiri wa atba'ahu, da mabiyansa, kasan duk shegantakar mutum yana da mabiya. Suka ce haza ilahukum, kai mutanen Musa, ku zo, ku zo, ku zo, Musa ya tafi taɗi da Allah, ga Allah a nan. Sai suka kewaye shi. Fanasi, Musa ya manta. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ba su amsa.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Nafa. Afala ya rauna, waɗannan mutane da suke bautar ɗansa da masu bautar kuma gumaka a yanzu, afala ya rauna, shin ba su gani ne? Shi wannan da suke bin gunkin da suke bautawa, in ma wani ka riƙe mutum ba abin da zai maka, shi ma ta kansa yake yi. Allah yarji'u ilaihim qaulan, ba shi da ikon ba da jawabi. Ka je ka saro da gatari, ka saro itace, ka je shi a gida, ka gyara, ka gyara, ka yi mar ido, ka yi mar baki, ka yi masa kunne har da hanci, kuma ka faɗi ka ce ya taimake ka. Wannan batan basira da yawa yake. Wala yamliku lahum darran, ba zai iya ije musu ba, zai iya sanya musu wani ciwo ba, wala nafa'a, ba zai jawo musu alkhairi ba. Ba sa gani? Magana ce take ta da magana. Wannan Musa Samir shege ne. To muna da wani ƙalubale da muke fuskanta yanzu a Najeriya, musamman Najeriya Arewa. An yi rigingimu a Borno, Yobe da wasu gurare. An karkashe iyayen yara sai marayu. Wani an yanka ubansa a gabansa, uwarsa a gabansa da makamantan wannan. Wani yaron ba an ɗauko shi bai san uwarsa, bai san ubansa ba yanzu. Uwar ma in ba ya sa ba yana nema ya manta ta. An kai su garuruwa, an sa su a makarantu. To sai an yi taka tsantsan jama'a. Yaran nan fa in sun girma suna fa buƙatar tarbiyya kyakkyawa, suna buƙatar karatun da zai kwantar musu da hankali. Kuma in ba a sa ba suna karatu fiye da, saboda ana kulawa da su mai kyau fiye da waɗansu yaran garin. Yaran nan in sun girma za su je wasu makarantu na gaba. Idan ba a sa'a ba za su fita waje. Allah ya kiyaye su game da wani mai ƙin addinin musulunci ya zama malaminsu. Cikin dubara da hikima ya ce ai ku iyayenku ga abin da musulmi suke wa iyayenku nan. Idan ba a sa ba a cusa ma yaro ƙin addinin musulunci da ƙin musulmin, saboda musulmi ne suke, musulmi ne yanka ubansa, musulmi ne ya kashe uwarsa, musulmi ne ya rusa musu gida, musulmi ne ya kashe su iyayensa a masallaci. Sai je game da wanda ba musulmi ba, sai fara gaya mar yadda zai kyami addinin musulunci. To sai fa mu musu tarbiyya mai kyau. Kuma wannan yara kana tsammanin za su ji magiya? Ya san ka ce mar dan Allah dan annabi? Bai san ka ba. Ina jin haushin abin da aka yi wa ubansa. To dole sai Allah lashe su.
An bi su da tarbiyya mai kyau, a sami 'yan sanda gwanaye wajen lallashi. Kasan ɗan sanda gwani ya iya lallashin mai laifi. In ka da kar ma ba zai baka, ba zai gaya ma ba. In ka matsa shi ba zai gaya ma ba. Akwai ta hanyar da mai iya lallashi in ya bi shi zai gaya maka, saboda ya koyi wannan irin karatun. To saboda haka wannan Musa Samiri shege ne. To shegun yanzu da suka yi yawa ba waɗancan yaran ba, a'a, 'ya'yan da kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zamani ba zai kiyama ba za ta tsaya ba sai 'ya'yan banza, 'yan mutanen banza sun mulki mutane. Dan banza, dan mutanen banza, shi ba dan kowa ba, shi kuma ba dan kowa ba, shi ba kowa ba, ba dan kowa ba, sai ya zo shi ne mai faɗa a ji. Ƙarshen zamani ne zai zo da wannan. Saboda haka yan uwa musulmi, nan gaba hatta harkar siyasa mu daina tsayawa muna zage-zagen junanmu, muna bakanta juna, muna ɓata juna. A'a, ƙa'ida wani zai tsaya zaɓe daga nan yan bahet zuwa Wafa, iya wannan layin yake so ya shugabanta. To ba a hoto zai fito ba, ba liƙa yi za a jikin bango ba, a'a, sai limaman anguwa da manyan anguwa masu faɗa aji, sai a zauna, sai a kirawo 'yan siyasar da suke kula da nan: wa kuke so ku tsaidawa ne? To ya san girman iyayensa? Ɗan gidan waye? Ɗan gidan wane. Ya san girman iyayensa? Zo nan, zo ga wuri nan, ga wuri nan, ga wuri nan, taso da Allah, taso, taso mana. Ya san girman iyayensa? Ya san girman malaman anguwar? Yana ba makota haƙƙi? Ya kamata a samu wannan condition. Ba haka kawai ba sai wani sai a'a, a tabbatar da ingancin addininsa. Yaya yake da iyayensa mahaifa? Yaya yake da malaman anguwa? Yaya halayensa? Me yasa da wani mai mutu aka wuce da gawarsa aka ce mutumin kirki, Annabi ya ce wajabat, aka ce me ice aljanna. Aka wuce da wani aka faɗi muni, Annabi ya ce wajabat, aka ce me ya Rasulullahi? Ice wuta ta wajaba. Ice ku shaidun Allah ne. Ya kamata a siyasar ma mu zama shaidun Allah. Allah, wani muna kyakkyawan zaton mutumin kirki ne domin yana sallah, muna ganin sa a jam'i, yana girmama iyayensa, manyan anguwan nan yana ganin girmansa. In mun sa shi a gaba zai mana jagoranci mai kyau. To mutu ba haka. Duk magana ce take tada magana da yake muna so mu ban kwana yau, karatun mushakkal ne. In muka ɗauko nan sai mu ɗauko nan. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce na jarabci mutanenka, Samiri ya ɓar da su. Ya ce ya ku mutane na, Allah bai muku alƙawari ba zai ba ku Attaura? Doguwar tafiyar da na yi ya saba ne har ku nemi fushin Allah gaba ɗaya? Suka ce ba mu saba maka ba, mun ɗauki kayan ado, Samiri da mutanensa suka jefa, muka jefa, ya fito da ɗan maraƙi ya ce Ubangiji ne. Annabi Musa alaihi salatu wasalam mai ya ce?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam mai ya ce can? Ya ce la ko afala ya rauna, shin su masu bautar ɗan mariƙin nan da masu bautar iska, annahu la yarju ilayhim qawlan wa la yamliku lahum darran wala nafa'an. To wala qad qala lahum Harun, Annabi Haruna alaihi salam, dan uwan Annabi Musa, kafin Annabi Musa ya dawo Ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane, inna ma futimtum bi, an jarabce ku da bautar ɗansa. Wa anna rabbukum rahmanu fattabi'uni, kuma haƙiƙa Ubangiji na Ubangijinku shine Allah, ku bi ni wa wa amri, ku bi lamarina. Me suka ce?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Kalu, suka ce lan, sam sam Musa, lan nabara, ba za mu gushe ba, alaihi, muna bautar dan mariƙin nan shine Allah. Gashi suka gaya annabi Haruna, hatta yarji ilaina Musa, sai annabi Musa ya dawo gare mu. Qala Musa ba da rujuihi, annabi Musa bayan ya dawo ya ce, ya Haruna, ya dan wani Haruna, ma mana aka, me ya hane ka, idh ra'aytuhum dallu, yayin da kaga mutanen nan sun bata da bautar ɗansa, yaya baka rabu da su ba? Haruna, da kaga cewa sun bauta ma ɗan mariƙi, Allah ta tafi ani, me yasa baka bi ni ba? Afa asaita amri, ka saba lamarina, bi kamatika baina man ya'budu ghayrallah, ka zauna cikin masu bautar wani Allah ba Allah ba. To wannan ma magana sai ta tada magana. Idan ka zauna wajen masu bautar wani Allah ba Allah ba, ka zauna inda ake saba wa Allah, idan Allah ya fushi da mutanen, kana ciki. Kamar yanzu Allah yana da mala'iku masu yawo sai ya hina ka san yan sanda ma suna patrol, da masu yunifan da marasa yunifan, suna kewayawa duk inda jama'a suke, suna kewayawa, suna kewayawa. To Allah yana da mala'iku masu yawo, idan lokacinsu ya ƙare suka koma ga Allah. Allah ce, me ku bar bayina? Suna zama duk inda ake zikiri, duk inda ake ambaton Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce, me ku bar bayina? Ce, Ubangiji, mun bar bayinka wajen zikiri, wajen karatun Alkur'ani, wajen kaza da kaza. Allah ce, me suke nema? Ce, Ubangiji, yaddar ka suke nema. To me suke tsoro? Ce, Allah, suna tsoron wuta. Sun ga wutar? Ubangiji, da sun ga wuta su ne mafi tsananin gudu. To me suke jin tsoro? Suna jin tsoron wuta. Me suke nema? Ce, Allah, suna neman aljanna. Sun ga aljanna? Allah, da sun ga aljanna ai a guje za su fada. Allah ce, mala'iku, in shaida muku, duk wanda yake wajen na gafarta masa. Ce, Ubangiji, akwai wani shi ba karatun ne ya kawo shi ba, tsayawa ya don wata buƙata, wani abu ne ya kawo shi ya tsaya don buƙata. Allah ya ce, ai wajen da suke in dai ana ambato na, shi ma ya shiga cikinsu, na gafarta mar. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Bai ƙoƙari yan uwa, duk inda ake ambatan Allah tabaraka wa ta'ala ya zama na muna wajen. Na'am. Na'am.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Ƙauli. Kale ce, ya ɗaya wanda muke uwa ɗaya. Annabi Musa ya kama shi ya riƙe annabi Haruna, ita dan me ka zauna cikin masu bautar wani Allah ba Allah ba? Annabi Musa ya fushi, ita ya bin al'umma, ya dan wanda ya man da muke uwa ɗaya, la ta huzbi, kar ka riƙe gashin kaina, kar ka riƙe min gemu, inni khashitu, na ji tsoro kar bayan ka dawo ka ce na raba tsakanin banu Isra'ila. Walam tarqub qawli, baka tsaya ka fahimci abin da zan gaya maka ba. Annabi Musa alaihi salam mai ya ce?
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Kala, annabi Musa ya ce, fa ma hada buka ya Samiri?
Samiri, me sha'aninka da ka zauna cikin bauta kana ka ja mutane zuwa bautar ɗansa? Kale ce basurtu bi mali musuruhi, na yi wani hange ne abin da ba su hanga ba. Ai alimtu malami alamu, na ga abin da ba su gani ba. Faƙabaltu ƙabadatan, sai na yi danka danka min turabi hafiri farsin rasuli, daga ƙasar kofatan dokin mala'ika Jibrilu. Fana bazatu ha, sai na jefa ta fi suratul ijili, a surar ɗansa. Wa kazalika sawwalat li nafsi, haka dai na yi ƙawata min in bar da su. To me ya ce ma?
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Annabi Musa ya kore shi, yace fazhab, tafi tsinanne daga cikin mu, fa inna laka fil hayati, ka za ka yi rayuwa matuƙar rayuwa, an ta kula duk wanda ka gani ka ce lamisas, Ebola kenan, Ebola. Annabi Musa ya ce da shi fita daga cikinmu, duk wanda ka game da shi ka ce kar ka taba ni, kar ka taba ni, da ka taba shi sai ka yi ciwo, Ebola. Alam Alƙur'ani ita ma ya take, an ce ko mutuwa mutum ya kar ka taba shi in yana ciwon shi ma ba. To Ebola, na ji kun yi shiru. Ai Qur'ani ne, ka dinga zuwa wajen malaman zaure. A wajen malaman zaure duk zaka sami irin wannan. An ta kula ka ce lamisa, ai la taqarbuni, fa kana himu fi, idan ka taba shi ko ya taba ka sai ciwo, ba za ka warke ba kuma. Ita ma Ebola haka take ko? Wa inna laka mau'idan, kana da alƙawari, li azabika, azabar da Allah zai ma, lan tukhlifa, Allah ba zai saba ma ba, wato ba za ka saba wannan alƙawarin ba, Allah zai kama ka yi maka azaba bayan wannan ta duniya. Wanzur, dubi, sai ya gaya bani Isra'ila, yace ku duba wannan dan sa din da ya kera muku, ila ilahaka ko ila ilahika, ya zuwa ga wannan ubangijin da kariya cewa shine Ubangijinka, lan harriqannahu, za mu ƙone shi da wuta. Annabi Musa ya ce hada wuta. Thumma lanansifannahu fil yammi nasafan, sannan za mu watsa shi a cikin teku nasafa, shekewa. Annabi Musa ya sa aka kakkarya shi, aka kona tokar, aka watsa ta. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ya nuna wa duniya duk wanda ka riƙe in ba Allah ba, ka riƙe banza. Duk wanda ka nemi taimakonsa in ba Allah ba, ka nemi taimakon banza. Duk wanda zai maka gafara in ba Allah ba, ƙarya yake maka. Duk wanda zai cece ka in ba Allah ba, man zallazi yashfa'u indahu. Mai Allah ya ce?
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Innama ilahukum, haƙiƙa dahir Ubangijinku shi ɗaya ɗin nan tak wanda ya haɗa mu a Fatiha, wanda ya haɗa mu a Fatiha, ya haɗa mu a sallar jam'i. Hikima kenan, idan ka zo za ka yi sallah wato cikin dare, za ka ji ana asalatu khairun minan naumi. Allah sai ya haɗa mu a sallar asuba don mu haɗu mu san juna. Za a gane wanda ya makara, za a gane wanda ya tafiya, za a gane wanda ya mutu, za a gane mara lafiya a sallar asuba. A zahar an ci kasuwa, an fara tattarawa, an fara ƙirga riba, an fara ƙoƙarin ya za a yi da kaya, an haɗa mu a sallar jam'i. La'asar an haɗa mu a sallah ta jam'i, kuma an yi aika kayan cefane gida. Mata, matarka za ta yi ma girki, Magariba ta yi, ana ƙoƙarin ban kwana da kasuwa, ko wani ya ci riba, wani kuma bai saida ba. Sallar isha'i ta yi, watakila a gida za a yi. In ta kakare, a tsaya garin lissafi a kasuwa, a ga me aka ƙirga, me aka ƙirga, me aka ƙirga, sannan sai a taho gida. To wannan Allah duk ya haɗa mu a salloli, sai ya haɗa mu a sallar Juma'a, sallar mako. Wanda kaga ya ƙi bin ka sallah, to ya fita daga tsarin Allah. Duk masallacin da aka tara sallah, wani ya ce kar ku je ku yi sallah wajen, ya bar tsarin Allah. Allah ya haɗa shi ya raba. Sai sallar mako, sallar mako, sallar Juma'a, a zo a taru gaba ɗaya a masallacin Juma'a. Liman ya yi huɗuba, ya faɗa wa mutane, ya yi faɗa. Idan mutane suna kirki, ya ɗaure musu gindi, ya ce ya yi kyau, a yi kaza, a yi kaza. In suna kaza, ya ce ku daina kaza, ku daina kaza. Limaman masallatan anguwa sun bi limamin Juma'a. Idan wani ya ce ma kar ka bi shi, ya fita daga tsarin Allah. Shedan ya masa fitsari a kunne, ya bar jama'a. Sai Allah ya sake haɗa mu a sallah ta Idi wanda za mu yi ta kwanan nan. Allah ya haɗa mu a sallar Idi, kowa ya zo karɓar lada. An yi aikin kamfani, an yi aikin gwamnati, an yi aikin hukuma, an yi aikin supermarket, an yi na kaza. Za a biya albashin ƙarshen wata. An gama aiki. Allah ya sa mutane su yi aiki, mala'iku sun shaida. Allah ya ce na sa sun yi azumi, sun yi. Allah, mala'iku ce Allah sun yi, sun yi kiyamar Ramadan, sun yi kaza. Allah ya ce me sakamakon su? Allah ce Allah, sakamakon su ka gafarta musu. Allah ce me sakamakon ma'abucin aiki in yayi aikin? Mala'iku ce Allah a bashi albashinsa mai kyau. Allah ce zan ba su albashinsu a filin Idi. A nan ne rahamar Allah take zubowa. Shi yasa aka ce mace ma mai jego, mace mai jinin haila da ba ta sallah, ita ma ta je filin Idi saboda rabon lada. Bayan na gida ga kuma mai sauka rututu. Mai saukar ka ce wai Allah bai magafara ba, a'a, kai waye kai don Allah? Sun kui da kai kana ciki, ka taho gida kawai gafartacce, Allah ya magafara. To kuma kai hattara da ranar Idi. Kaga ranar ado, to shedanu fa duk sun fito. Wani bai taba shan giya ba nan zai sha, wani bai taba shan taba ba nan zai sha, wani bai taba zina ba nan zai yi. Sai abin da Allah ya kuma kai ƙoƙari ka daure, ka riƙe zuciyar, ka riƙe ta. Ka dafa lahaman zakkaha wa qad khaba, kar ka bari ta yi datti. To sai kuma Allah ya haɗa mu a babbar majalisar ɗinkin duniya da lahira. Akwai taron Commonwealth na renon Ingila, akwai taron Faransawa renon Faransa, akwai taro da ake na Majalisar Ɗinkin Duniya, kowa ya zo, akwai taron Larabawa. To aikin haji, ku zo inda na haɗa babanku da babarku Annabi Adamu. Annabi Adamu bayan ya baro aljanna ya sauka a Sri Lanka ta Indiya. Hawa'u bayan ta baro aljanna ta sauka a Jidda ta Saudi Arabia. Ba su haɗu ba sai a filin Arfa. Annabi Adamu yana ta neman Hawa'u, Hawa'u tana ta neman Annabi Adamu, ba su haɗu ba sai a filin Arfa. Ku ba honorable ɗin Allah mai shigo, ku ba shi guri da Allah, akwai guri. To an maka waje, an yi maka waje. Saboda haka Hawa'u tana Sri Lanka, biyo tana ko ta ina maka biyo tana mai. Hawa'u tana Jidda, Annabi Adamu alaihi salatu wasalam yana Sri Lanka, a nan ya je ya sauka. An gane da kyau? Annabi Adamu yana tahowa daga Sri Lanka ya zo Ka'aba, ya koma a ƙasa. Ku duba nisan India da Saudi Arabia, nisan India da Makka, ku duba nisan. To na haɗa ku a sallar asuba, Allah ya haɗa mu a sallar azahar, la'asar, magariba, isha'i. Na haɗa ku a sallar Juma'a, na haɗa ku a idin bayan an yi azumi. To yau zan haɗa ku gaba ɗaya a babban idin ƙarshe. Ku zo ku ga inda na haɗa babanku da babanku. Abin da ya sa aka sa filin Arfa, Arafa.
Annabi Adamu yana cikin tafiya a daji sai hangi mutum. Hawwa'u tana tafiya sai ta hangi mutum. Tana matsowa, yana matsowa. Ashe Hawwa'u ce, ashe Adamu ne. Sai suka rungume junansu, sai kukan, su ne kadai mutane a duniya, sai kukan farin ciki. Suka rungume juna, shi ne suka gangaro Muzdalifa. Shi yasa ake yada zango in an baro Arfa, a zo Muzdalifa a yada zango a kwana. A nan Annabi Adamu suka yada zango da babar Hawwa'u. To Allah ya sake haɗa mu a nan wajen. To duk wanda kaga ya fita daga cikin musulmi, to baya cikin tsarin Fatiha. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata gare ka Allah, ubangijin talikai. Godiya tana fa da yawa. Arrahmanir rahimi, mai baiwa mai jin kai, yana baiwa a duniya duk yadda yake so, ya ba kafiri, ya ba wanda ba wanda ya ba musulmi. Amma alƙiyama sai BIP. Maliki, kai kana yin Fatiha, ni ina yin Fatiha. Maliki yaumiddini, Allah kai ne mamallakin ranar da addini yake amfani, alƙiyama. Sai Allah ya ce maka, me kake so ne? Sai ka ce iyyaka na'budu, Allah kai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, Allah gare ka muke, kai ko muke bauta, muna neman taimakonka, kuma kai muke bautawa. To Allah, ihdinas siratal mustaqima, Allah shiryar da mu tafarkin ka madaidaici. Wani iri? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da kai musu ni'ima ya Allah, annabawa da manzanni da shahidai da mutanen kirki. Ghairil maghdubi alaihim, Allah ba waɗanda kai fushi da su ba, wannan batattu Allah ba na so. To kaga kai mai Fatiha, shin Fatiha nan ta ɗan Izala da Fatihar ɗan Ƙadiriya da Fatihar ɗan Tijjaniya, wace za a karɓa? Fatihar daban ce? Alhamdulillahi daban ne? Iyaka na abin ban da kai ban da ni? Kai ma haɗa gaba da Allah. Yin wannan karatun ƙauyancin an wuce shi yanzu. Ka zama ɗan birnin karatu. Mu tattaru gaba ɗaya mu je ƙofar Annabi Muhammad. Manzo Allah ya kai mu ƙofar Allah. Kai ba gidaje ba ƙauyen karatu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa duniya, ɗayanku yana aikin 'yan wuta, ashe a master list ɗan aljanna ne. Kai ka sani? Ka san shi? Ka san shi? Sai ya je tsakaninsa da wuta, gobe zai mutu. Ji ya gama batawa da Allah. Fa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya amalu me ko karasa bi amali ahlin nari, gobe sai ya shiga wuta. Wani kuma aikin yan aljanna yake yi, ashe a master list shi dan wuta ne. Ni da kai masani lalabe muke yi, sai kyakkyawan zato. Wani yana aikin yan aljanna, duk abin alkhairi da shi ake yi, ashe a master list dan wuta ne. Sai ya zo dab da shiga wuta aljanna, sai littafi ya rinjaye, sai aikin yan wuta, sai faɗa wuta. Kai nan kana cewa waliyin Allah, shi kuma wancan kana cewa shaki, ashe sun daidaita da Allah. Mu yi ƙoƙari ya jama'a, kuma mu dinga ladabi wa addini, mu riƙa yi wa musulunci ladabi, mu daina, ka daina kiran kanka kai ne bawan Allah cikakke, ka kira kanka ko ɗan bid'a ne kai ko ka ahli sunna ne, a'a, ka daina. Manzo Allah ya gaya sahabbai, ya ce dukkan ku nan ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Wani ya ce har kai? Manzo Allah ya ce hanni ni ma rahamar Allah nake nema. Wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi. Allah ka hada mu cikin rahamarka dan albarkar Annabi Muhammad. Mu yi ƙoƙari yan uwa, irin waɗannan darare na ban kwana, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a.
Allah ya dube mu da idan rahamarsa, ya yi mana gafara. Allah ka dubi ƙasar mu da idan rahamarka, ka yi mana gafara. Allah ka ceci Najeriya, Allah ka ceci shugabannin Najeriya, Allah ka gyara zukatansu. Allah, shugabannin Najeriya da musulmin da waɗanda ba musulmin ba, Allah ka gyara zukatansu. Idan nagari ne, Allah ka karɓi aikin nasu, ka sanya wa aikin albarka. In ba nagari ba ne, Allah mun roƙe ka, ka canza zukatansu su koma nagari, ka sanya musu alkhairi da albarka yadda talakawa za su zauna da su lafiya. Allah, saboda albarkar wannan Ramadanu, mun tabbata baɗi yanzu an gama zaɓen shugaban ƙasa an rantsar, an gama zaɓen gwamnoni an rantsar, an gama zaɓen 'yan majalisa an rantsar. Allah ka zaɓa mana masu albarka. Allah ka zaɓa mana masu albarka.
آمين.
Allah ka zaɓa mana masu albarka saboda alfarmar Annabi Muhammad. Allah, ko muna ƙaunar mutum, in ba shi da albarka, Allah canza mana shi. Allah, ko muna ƙin mutum, in mai albarka ne, Allah ka ba mu shi. Mu roƙi Allah, wa rabbuka ya khaliqu ma yasha wa yakhtar. Allah ne yake halittar abin da ya so kuma shi ke zaɓi. Allah ka zaɓa mana nagari. Waɗanda kuma suka yi kirki, ka karɓi kirkinsu, Allah ka mai da su. Waɗanda ba su yi kirkin ba, Allah in ka san za su yi kirki, Allah maimaita musu saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
إنما إلهكم الله.
Inna ma ilahukum baqari inda tuja.